الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد قائد الغر المحجلين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa musulmi, muna wa juna gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna wa Allah godiya da ya sake haɗa mu a yau yammacin Alhamis, 8 ga watan Ramadan, shekara 1436 bayan hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, 25 ga watan 6 shekara 2015 miladiya. Daga nan masallacin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a nan Bauchi, inda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma, a yayin da muka tsaya a cikin wannan sura ta Suratul Ma'ida, sura ta 5 kenan daga cikin jerin surorin Alkur'ani mai girma daga sama. Mun karanta har zuwa aya ta 13, haka ne? A'a, har zuwa aya ta 13 ne ko? Yanzu za mu tashi daga aya ta 14. To Allah mana albarka. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الذين قالوا إنا نصارى. Haka kuma ma daga wurin waɗanda suka ce mu ne nasara ɗin nan, akhadna mithaqahum, mun karɓi alkawari a wurinsu, fanasu hazzan mimma zukiru bihi, sai suka mance da ko suka yi watsi da wani yanki daga cikin abin da aka musu wa'azi a kai, aka tunatar da su a kai. Fa aghraina bainahum al'adawata wal baghdha'a ila yawmil qiyama, sai muka cusa gaba, muka ƙulla gaba a tsakaninsu da adawa har ya zuwa tashin kiyama. Wa sawfa yunabbi'uhumullahu bima kanu yasna'un, kuma da sannu Allah zai zo ya yi musu bayani dangane da abin da suka kasance suna aikatawa. Ubangiji ya gaya mana a baya cewa walaqad akhadha Allahu mithaqa bani Isra'il, lalle Allah ya karɓi alkawari a hannun banu Isra'il, yana magana akan Yahudawa ne. Kuma jiya mun yi bayani dangane da Yahudawa da alkawarin da Allah ya ɗauka tsakaninsa da su, da kuma yadda suka warware wannan alkawarin suka ƙirƙewa, ko kuma suka karɓi alkawarin kuma suka ƙi su cika abin da ke cikinsa. Sai Allah ce ba su Yahudawa ba ne kaɗai Allah ya karɓi alkawari a tsakaninsa da su na irin wannan alkawari irin na tsakanin Ubangiji da bayinsa, akan su kiyaye haƙoƙinsa, sannan kuma su yi imani da manzanninsa gaba ɗaya, kada su raba wasu su ɗauki wasu su bar wasu, sannan kuma su yi aiki da dokokinsa. Irin wannan alkawari ya ɗauka da waɗanda suka ce su nasara ne. Su wato Yahudawa su suka sa wa kansu suna Yahud, kamar yadda muka karanta ayar inna hudna ilaik qul ya ayyuhal ladhina hadu. To a nan kuma su ma nasara su ma su suka sa wa kansu suna nasara, su ne waɗanda aka fi sani a yanzu da Kiristoci. Allah ya ce su ɗin ma Allah bai bar su a baya ba, suna da muhimmancin da Allah ya ba su na har Allah ya ɗauki alkawari da su, saboda kasancewar suna daga cikin wanda ake ce musu ahlul kitab, wato ma'abota littafi, saboda suna jingina kansu ga bin littafin Injila na Annabi Isa ɗan Maryama alaihi salam. Su kuma Yahudawa suna jingina kansu ga kasancewan suna bin littafin Attaura na Annabi Musa alaihi salam. To waɗannan kashi biyun, da waɗanda suke jingina kansu da littafin Injila, Kiristoci kenan, da masu jingina kansu da littafin Attaura, wato Yahudawa kenan, dukansu Allah ɗauki alkawari da su. Wannan alkawarin an ɗauka da su ne tun kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Su Yahudawa nasu yana cikin littafinsu cewa in annabin duk da zai zo a gabansu za su yi imani da shi, ko da ba Annabi Musa da suka yi imani da shi ba mai Attaura.
Amma da Annabi Isa ya zo, sai suka ƙi yin imani da shi. Su kuma wato Nasara, su ma Allah ya yi alkawari da su a cikin littafin Injila na Annabi Isa alaihi salam. Injila, littafin da Allah ya ba Annabi Isa, yana kunshe da wani yanki mai yawa na wanda Allah ya ba Annabi Musa na Attaura, sannan da kuma ƙarin wani abun, wali uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaikum, da ƙarin wani abun da aka bashi na shari'a irin wanda da ba a bawa Annabi Musa ba. Abubuwan da da aka haramta wa mutanen Annabi Musa, shi kuma sai zo sai Allah ya halalta wa mutanensa su, amma yanki ne su ma na Banu Isra'ila. Allah ya ce: "Wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum." Kaga shi ma zuwa Bani Isra'ila ne, kamar yadda Annabi Musa ma zuwa Banu Isra'ila. Sai dai abinda Annabi Isa ya zo da shi akwai ɗori na iya abinda Annabi Musa ya tsaya akai akan Attaura, sai shi kuma aka ƙara wasu abubuwa, aka kuma kawo waɗansu abubuwan sabi gwargwado dangane da gwargwadon abin da mutanen zamaninsa suke buƙata, tunda tsakaninsa da Annabi Musa an sami zamani ya shuɗe, kuma an sami wasu annabawan a tsakaninsu. To su ma da suka zo a cikin Injila, sai Allah ya sanya waɗansu ayoyi wanda ya kulla alkawari tsakaninsa da su Banu Isra'ila bayan zuwan Annabi Isa, akan su ɗora daga kan imanin da suka yi da Annabi Musa, su yi imani da Annabi Isa, sannan su ci gaba da bin Annabi Isa da shari'arsa kamar yadda da suka bi Annabi Musa da shari'arsa. Yanzu Annabi Isa ya zo, su tattaru su bi shi. To alkawarin kuma yana nan akan idan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo, wanda shine annabi na ƙarshe, shi ma su tattara gaba ɗaya kuma sai su bi shari'arsa. Sai zama sun haɗa duka, sun samu hasken Annabi Musa, sun samu hasken Annabi Isa, kuma sun zo sun ɗora da hasken Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda shine dukkan mu musulmi yanzu muke kai. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi, ba ma raba tsakanin annabawansa duka. Mun yi imani da Annabi Musa, mun yi imani da Annabi Isa, kuma mun ƙara da yin imani ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To shine Allah ya ce su ma Nasara, wato Kiristoci, su ma akwai alkawari tsakaninsu da Allah cewa kamar yadda suka yi imani da Annabi Isa, in Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo, su tattara kacokam kuma su yi imani da shi, shi ma sai zama shari'arsa ta zama muhaiminan alai, ita ce za ta yi aiki yanzu kuma. Kamar yadda lokacin da Annabi Isa ya zo shari'ar Annabi Musa ta dakata, to shi ma zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai zama shari'ar Annabi Isa ta dakata. An fahimta? Sai zama gwargwadon sabon zamani da sabon zubi na shari'ar da Allah ya kawo yanzu, za a ɗora ne daga inda da aka tsaya. Shine Allah yake nufi da akhadna mithaqahum, su ma mun karɓi alkawari daga wurin su. Sai Allah ya fara gabatar da shi wannan jar wal majrur din don ya nuna muhimmancin mithaq din, sai ya kaddamar da shi. Duk da wa minal ladina qalu inna nasara akhadna mithaqahum, takdirin sa shine wa akhadna mithaqan minal ladina qalu inna nasara, shine takdirin sa. Amma sai ya fara kawo shi wato jar wal majrur din tukuna, ya ce wa minal ladina qalu inna nasara akhadna mithaqahum, daga wurin Nasara su ma mun karɓi alkawari, a madadin ya ce mun karɓi alkawari kuma a wurin Nasara ma. An fahimta? Fanasu hazzan mimma dhukiru bihi, ai fataraku wato nasiban wafiran mimma wu'idhu bihi, sai suka bar wani kaso mai yawa cikin abin da aka musu wa'azi akai, abin da aka tunatar da su akai, alkawarin nan, sai suka riki ɗan kaɗan suka jefar da mafi yawa. Shine fanasu hazzan mimma zukiru bihi. Nasu bi ma'ana taraku, nasullaha fanasiyahum, ma'anansa tarakullaha fatarakahum. Fa aghrayna bainahum al'adawata wal baghdha'a ila yawmil qiyamah, bi ma'ana fa alqaina bainahum al'adawa wal baghdha, sai muka cusa adawa da ƙyashi da ƙin jinin juna da gaba da kuma ƙeta a tsakaninsu. Wannan aghraina ɗin daga wato al-ighra, daga al-ghira'u ne. Al-ghira'u kuma asalinsa shine kamar gam ko wani abun da ake haɗa wani abu da wani abu, sai a matsi, sai a haɗa su, sai a kame. To shine Allah yake bi mana alsaqna bainahum, mun sa wani danko ya kame tsakaninsu na gaba. To wasu malamai suka ce nan ana nufi fa aghraina bainal yahudi wan nasara al'adawata wal baghdha, tsakanin Yahudawa da Nasara, waɗancan mun ba su alkawari sun warware, waɗannan ma mun ba su alkawari sun warware, dukan sun ƙi yin imani. Allah kuma ya ce fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq.
In suka yi imani da irin abin da kuka yi imani da shi, an gane ko, to za su zama akan shiriya duka su haɗu a wuri guda. Amma in suka ƙi kuma za su rabu, ba za su rabu da hanyar Allah kuma su haɗu a wuri ɗaya ba. Shi yasa Yahudu da Nasara su ma tsakanin su ba jituwa, akwai gaba. Su Yahudawa da Annabi Isa zo sai ba su yi imani da shi ba, suka zo har suna zaginsa, suna zagin mahaifiyarsa, har suka nemi su kashe shi. Ai Yahudawa ne suka nemi su kashe Annabi Isa ɗan Maryam, kuma suka wulaƙanta mahaifiyarsa, har ya zamana mahaifiyarsa suka zo suna cewa ai ita ta hanyar karuwanci ma ta haifi ɗan. Kaga ba wulakancin da ya wuce wannan. Su kuma su ma Nasara, su ma Kiristoci da suka zo, su ma sai suka riƙe nasu addinin kaɗai na Annabi Isa, sai suka bar abin da ya shafi na Yahudawa. To sai zama tsakaninsu akwai adawa. Wasu kuma suka ce a'a, fa aghraina bainahumul adawata wal baghdha. Su tsakaninsu su Nasara, in kun ji an ce Nasara Alqur'ani ana nufin Kiristoci, amma yaren Alqur'ani yana kiransu Nasara, ba a kiransu Kiristoci, saboda asalin Christianity suna ne wanda daga baya ne ya zo, an ciro shi ne daga Christ, an gane ko? To kaga asalin sunan addinin shine annasraniya. To shine don haka duk in ka je Alkur'ani an ce Nasara, ana nufi addinin Kirista ne. In ka je an ce Yahudu kuma addinin Yahudanci shine Judaism. To shine Allah ce a tsakaninsu su mabiya addinin Nasara akwai gaba a tsakaninsu, sun rabu kashi-kashi, kamar yadda muka ce tunda Allah ce wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq. Sai zama addinin Kiristanci ya kasu kashi-kashi, bai tsaya a kashi ɗaya ba. Akwai kashin da ake ce masa da Larabci, dama manya-manyan denominations na addinin Kirista a yanzu a duniya guda uku ne. Akwai al-Yaqubiyya, akwai annasturiya, akwai kuma almalakiya. Waɗannan kasusuwa guda uku su ne wanda yanzu muka san su da wato waɗanda suke bin ɗariƙar Roman Katolika, su ne Catholics da kuma Protestants da kuma Orthodox. Wannan ɓangarori guda uku su ne manya-manyan ɓangarorin addinin Kirista. 'Yan Anglican su ma ana haɗa su da 'yan Protestant ne. Don haka waɗannan ɓangarori guda uku shine Allah ce aghraina bainahumul adawata wal baghdha, tsakanin su suna ƙyashin juna. In kuka gansu duka kamar 'yan addini ɗaya, suna fuskantar addinin ku ko suna faɗa da addinin ku, amma su ma a tsakanin su babu jituwa, saboda a tsakaninsu suna kafurta juna. Waɗannan suna ce waɗannan ba Kiristocin gaskiya ba ne, waɗannan ba asalin mabiya Yesu Almasihu na gaskiya ba ne. Shine ma'anan fa aghraina bainahumul adawata wal baghdha ila yawmil qiyamah. An fahimta ko? Su asalin 'yan tushe na farko su ne 'yan Roman Catholic, su ne wanda suke bin Papa Roma, su ne wanda fadarsu take Vatican wanda kuka sani a Rome, kuma su ne wanda suka fi yawa yanzu Kiristocin duniya. Su waɗannan ɗin nan su ne kamar wasu ke gani kamar mainstream Christianity, kamar asalin 'yan asali kenan na addinin Kirista tun na da na gargajiya. To suna nan suna nan, daga baya sai aka samu wato matsala, sai aka samu ɓallewan 'yan Orthodox. Su wannan 'yan Orthodox ɗin nan su sun fito daga Eastern Europe ne, daga wato abin nan wasu wanda suka fito daga Girka da Rasha da sauransu. Su sai suka zo suka yi tawaye, suka ce su ba sa ƙarƙashin Papa Roma, su za su bi asalin koyarwa ne na gaskiya. Waɗancan ana gane su da waɗansu alamomi, suna riƙe carbi, suna abin nan, kuma suna biyayya ma shugaba guda ɗaya. Su kuma waɗannan ba haka ba. To daga baya kuma sai aka samu wannan an samu ɓallewansu, sun rabu da asalin abin nan, asalin 'yan Roman Catholic wanda suke ƙarƙashin Papa Roma tun shekarar 1054 ne, tun 1054, shekara kusan 1000 kenan da ya wuce. An gane ko? Sannan daga baya kuma sai aka samu 'yan su kuma Protestant. Su kuma 'yan Protestant su kuma sun zo a 16th century ne, su ba su wuce kamar shekara 300 zuwa 400 ba yanzu. To su kuma da suka zo sai su kuma sun fito ne daga wasu yankuna duk dai a Turai ne, kamar Germany, kamar Switzerland, kamar Birtaniya. Da suka zo su ma suka ce sun balle daga Roman Catholic, amma kuma ba sa tare da 'yan Orthodox. An gane ko? Sai aka samu a tsakaninsu akwai rigima, kamar wasu su ce sun yarda da Kirsimas, wasu ce ba su yarda da shi ba.
Wasu sun yarda da Trinity, wasu ba su yarda da shi ba. Wasu daga cikin doctrines na Christianity na wanda Roman Catholic suka yarda da shi, wasu kuma su ce ba su yarda da shi ba. A sanadiyan wannan zai iya sa wasu su ce waɗannan ba Kirista ba ne, su su san inda suka kama. Waɗannan kuma su ce mafi araha shine waɗannan su ce waɗannan yan bid'a ne, waɗannan kuma suna daidai. Shine ma'anan da Allah yake ce fa aghraina bainahumul adawata wal baghdha'a ila yawmil qiyamah. An fahimta ko? To shine Allah ce wa sawfa yunabbi'uhumullahu bima kanu yasna'un. Kuma daga baya Allah zai musu bayani akan abin da suka aikata. Allah zai musu bayani akan kasancewar Allah ya alkawari da su akan za su yi imani da Annabi Isa idan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya bayyana, kuma za su yi imani da shi. Amma da suka zo su sai suka raba, suka ƙi su yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi ma Annabi Isa din sai suka ɗaukake shi, suka bashi matsayin da bai kai ba, shine suka jingina shi ga Ubangiji har suka ce shi ɗan Allah ne, wanda shi kuma bayani akan wannan zai zo daga baya in Allah yadda. Alaramma, mu je zuwa.
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين.
Na'am.
يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم.
Ya ahlal kitab, ya kuma abota littafi, qad ja'akum rasuluna, lallai manzonmu ya zo zuwa gare ku, yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min alkitab, yana bayyana muku da yawa daga cikin abin da ku kuka kasance kuna ɓoyewa daga cikin abin da ke ƙunshi a littafi, wa ya'fu an kathir, kuma yana barin ma da yawa daga cikin wani abun da kuke ɓoyewa bai bayyana ba. Qad ja'akum min Allahi nur, lallai tabbas haske ya zo muku daga wurin Allah, wa kitabun mubin, da kuma littafi mai bayyana gaskiya daga ƙarya. Yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subulas salam. Wannan littafi da Allah ya saukar da shi ne Allah yake shiryar da duk wanda ya bi hanyar yardar Allah ɗin, subulas salam, yana shirye da shi zuwa ga hanyoyi wato na aminci. Wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila nur, kuma da shi ne Allah yake fitar da mutane daga cikin duffai na kafirci da shirka zuwa haske na imani da tauhidi, bi iznihi, da izinin Ubangiji. Wa yahdihim ila siratin mustaqim, kuma Allah yana shiryar da mutane zuwa tafarki madaidaici. Nan kuma Allah ya haɗa da su Yahudawa da su Nasara gaba ɗayansu, sai kira su ya ce ya ahlal kitab, ya ma'abota littafi. Wannan alkitab ɗin ismu jins ne. Ismu jins kuma in ya zo da mufrad yana nufin jam'i ne, dukkan nau'in littafi. Kenan ya haɗa da littattafan da aka bawa annabi, littafin da aka bawa Annabi Musa, da littafin da aka bawa Annabi Isa, da littafin da aka bawa Annabi Dawud alaihi salam, da sauran littattafai waɗanda aka bawa mutanen ahlul kitab. Shine ma'anan ya ahlal kitab. Amma waɗanda suka fi fitowa fili su ne wato littattafan Attaura da littafin Injila, wato na mabiya addinin Yahudanci da mabiya addinin Nasaranci kenan. Allah ya ce qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kathira, manzo ya zo daga gare mu. Wani manzon kenan ake nufi? Shine Muhammadun Rasulullah, wanda yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min alkitab, yana fitowa fili da abubuwan da ku kuka riƙa ɓoyewa. Akwai abubuwa da yawa wanda Allah ya saukar a cikin littattafanku, wanda ya ce ku gaya wa mutane, wa idh akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitab latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu.
Allah da ya saukar ya ce ku yi bayaninsa ga mutane, kada ku ɓoye. Amma fa nabazuhu wara'a zuhurihim washtaraw bihi thamanan qalilan fa bi'sa ma yashtarun. Sai suka ki su yi hakan. To shine nan Allah yake gaya musu cewa ga manzonmu ya zo ai yana tona asirin abin da da kuka ɓoye na abin da yake cikin littafi. Wani irin ɓoyewa? Shine wasu ayoyin a shafe su gaba ɗaya zama ba a ganin su, wasu ayoyin kuma a canza su da waɗansu wanda ɗan adam ne ya ƙirƙiro su, kamar yadda Allah ya ce fawailul lillazina yaktubuna alkitaba bi aidihim. Kamar yadda aka sani, bambance-bambancen versions inda suke a Bible, akwai waɗanda har Kiristoci da kansu sun yarda da cewa ba asalin wanda Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam ya zo da shi ba ne. An samu ƙare-ƙare na wanda manzo Bulus ya zo ya ƙaro shi. To wannan shine Ubangiji yake cewa wasu sai su rubuta wani abu su shigar da shi. Akwai maganganun Allah ɗin a ciki, akwai kuma maganganun da waɗansu suka shigar da shi wanda ba shine maganganun Allah ba. Sannan daga ciki kuma shine akwai wanda za a jirkita, sai a ɗauki maganar Allah amma sai a cire wata kalmar da ake gani wannan kalmar za ta iya kawo matsala a cikin harkar tafiyar, sai a sa kuma sai a bar shi, sai mutane sai su karɓa, shikenan kuma sai ya zama da shi ne, wato yashtaruna bihi thamanan qalilan, wanda ya hakan don ya samu wani abu nasa na bukatarsa, ko wani abu na wato matsayi, ko wani abu na dukiya, ko wani abu na wani interest ɗinsa wanda tun a lokacin ya shigar da wannan abun a ciki. To shine Allah ce fa bi'sa ma yashtarun. An fahimta ko? Daga cikin abubuwan da suka riƙa ɓoyewa, na farko akwai bayani akan zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da siffofinsa. Allah ya ga mana cikin Alkur'ani cewa tun kafin manzon Allah sallallahu alaihi ya zo duniya, su ahlul kitab, musamman kuma ma malaman Yahudawa, sun fi kowa sanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, har Allah ya ce ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Tun ba a haifi Annabi ba sallallahu alaihi wasallam sun san shi kamar yadda suka san ƴaƴansu na cikinsu, saboda allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil, gashi nan a rubuce bayani akan siffofinsa a cikin Attaura da Injila. Larabawa wanda manzon Allah ya fito daga cikinsu kuma ɗan kabilarsu ba sa karatu su, huwa alladhi ba'atha fil ummiyin, su ba sa karanta Attaura da Injila, su ƙauyawa ne akan ilimi na littafin da zai sauka daga sama. Don haka su ba su san manzon Allah me matsayinsa ba, amma su Yahudawa da Nasara sun fi kowa sani me matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya'rifuna, sun san shi, amma da ya bayyana, falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi, sai da ya zo abin da suka gane sun gane shi ne, amma sai suka ƙi su yi imani da shi. Me yasa ba su yi imani da shi ba? Hasadan min indi anfusihim, saboda hasada. Me yasa suka yi hasadan? Shine sun ce laula nuzila hadal qur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Me yasa Qur'ani ba zai zo daga cikin Banu Isra'ila ba? Me yasa manzon Allah da muke tsammani din zai bayyana, me yasa bai bayyana daga cikin Banu Isra'ila ba? Su sun fi so ya bayyana daga cikin kabilar su, sai ya bayyana a cikin Larabawa. Larabawa kuma a lokacin ba su da wani civilization da za a nuna, ƙauyawa ne kuma ba su iya karatu ba, ba su iya rubutu ba, amma a ce annabi ya fito daga cikin, sai suka ce kai, inda annabin ya kamata ya fito ne, to ai ya kamata ya fito daga wuraren da waɗanda suke da civilization, suke da ci gaba. Shi kuma Allah Maɗaukakin sarki a'lamu haythu yaj'alu risalatihi ko yaj'alu risalatahu. Allah shi yafi kowa sanin ina zai sa manzancinsa. Ya zaɓi jikokin Annabi Yaqub, ya ba su annabta da yawa, jikokin Annabi Ishaq. Annabi Ismail shi jikokinsa ba su samu ko ɗaya ba, dukansu kuma 'ya'yan mutum ɗaya ne, 'ya'yan Annabi Ibrahim ne. Yanzu shi ma zai samu, sai aka ba shi mutum ɗaya, amma sai ku yi hasada. An fahimta ko? Daga jikin tsatson Annabi Ismail ba a samu wani annabi ba, sai annabin ƙarshe shine Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga jikin tsatson Annabi Ishaq shi kuma an samu annabawa da yawa. An fahimta? Waɗanda sun fi annabawa 300, annabawan da aka turo Banu Isra'ila. Amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi kuma sai aka turo shi, shi kuma ya fito guda ɗaya. To sai suka ce su na ƙarshen ma a basu. Wannan shine dalilin da yasa suka ƙi su yi imani da shi. Kamar yadda Safiya bintu Huyayyi ibnu Akhtal, matar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda asalinta ita ma ta fito daga Banu Isra'ila ne, kabilar Yahudu, saboda tana cikin Banu Quraiza. Ita wannan baiwar Allah ta zo tana ba da labari akan wato yanda wasu daga cikin mutanenta suka shiga addinin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu kuma ba su shiga ba. Ta ce babanta da baffanta suna matuƙar sonta, ta yanda baffanta ya fi sonta sama da 'ya'yan da ya haifa.
Ta ce tun tana karama in ta zo za su zo da gudu oyoyo da ita da 'yan uwanta da 'ya'yan wancan baffan, amma baffan zai bar 'ya'yansa ya ɗaga ta. Ta ce ita ta tashi 'yar gata ce, kuma babanta a lokacin shine sarkin Banu Quraiza, dukkan Yahudawa na Banu Quraiza a lokacin shine sarkinsu, don haka ta tashi cikin gata. Ta ce ana nan ana nan sai aka ji labarin cewa ai annabin ƙarshe ya bayyana kuma ya zo Madina, ya je ya sauka a wato a abin nan wannan unguwar ta Quba. Don haka sai babanta da baffanta da sauran manya-manyan Yahudawa na lokacin suka yi shiri suka tafi don su je su taryo shi, su je su ga wane ne, saboda su suna karanta littafi sun san shi ai. An gane ko? Suna zuwa da suka je suka gan shi sai suka ga Balarabe ne. Sun ga hatimin annabtan da suke karantawa a kansa gashi nan, sun ga kamanninsa da suka sani gashi nan, amma kashi sai suka ga ashe Balarabe ne, ba ɗan kabilarsu ba ne. Ta ce da suka dawo sai na ga suna tafiya kamar iska za ta ɗauke su, kamar ruwa ya ci su. Ta ce na zo da gudu oyoyo sai suka ture ni, ban taɓa ganin haka ba. Ta ce saboda baƙin cikin da suka zo da shi wanda ba su taɓa samun abun baƙin ciki irin na yau ba. Shine sai ta ji su suna cewa, sai ta ji ɗayan yana ce ma ɗayan, a huwa hu, shin shine kuwa da gaske? Ta ce sai na ji ɗayan ya ce huwa huwa, lallai shine. Sai ɗayan ya ce to amma ya za mu yi? Ya ce wallahi ba zan yi imani da shi ba. Shi ma ya ce wallahi ni ma ba zan yi imani da shi ba. Sai suka yanke hukunci, suka sanar da jama'ar su cewa wanda ya bayyana nan ƙarya ne, ba shi ba ne, ya zai zo yana ce muku shi ne amma ba shi ba ne. Shine ma'anan ma kuntum tukhfuna min alkitab, abinda kuke karantawa a littafi na cewa wane wane zai zo, ko da za ku ga wannan kun ga alamar abubuwan, to ba shi ba ne, kar ku yadda. Shine ma'anan tukhfuna min alkitab. An fahimta? Na biyu daga cikin abin da suke ɓoyewa a cikin littafi shine hukuncen da Allah ya saukar na musamman kuma abubuwan da suke da alaka da criminal law wanda yake cikin Attaura, ba sa son yin aiki da shi. Sun fi so su yi aiki da shi kawai a matsayin imani, sun yarda da shi, amma ɗauki abubuwan a yi applying ɗinsu a legal system ba za su yarda ba. Daga ciki shine wata rana aka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu Yahudawa sun kawo ƙara, sai suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai suka ce Annabi ya musu hukunci. Ɗaya ne aka samu ya yi zina kuma ya taɓa aure, don haka mai hukunci? Shine sai suka tambayi Annabi sallallahu alaihi saboda suna so su samu abin da yake da ɗan sauƙi. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce musu, to ku me yasa ba ku samu malaman ku su yi muku hukunci ba? Na ba ku yadda da addini ba kuma ku zo ku ce muku hukunci. Suka ce eh, mun yadda ne, mu mun fi son naka, saboda a musulunci lokacin ba a saukar da ayar rajamu ba. Saboda haka menene za a yi masa? Bulala kawai Annabi zai ce a masa. Ba a saukar da hukuncin a jefe shi ba, amma a littafin su jifa za a yi a kashe shi, kuma suna neman masa sauƙi. Sai suka ce tunda addini ne ai ga Muhammadu ya zo. An fahimta ko? Shine sai Allah madaukakin sarki, shine Allah ce alam tara ila alladhina utu nasiban minal kitab yud'auna ila kitabillahi liyahkuma bainahum thumma yatawalla fariqun minhum wa hum mu'ridun. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo, shine Allah ya gaya masa asirin. Sai Allah ya ce to yanzu a je a kawo a tauran mana mu karanta mu ga meye a ciki. Suka ce a taura ba hukuncin ai babu. Annabi ya ce shine aka ce qul fa'tu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqina. A zo da a taura a karanta mu gani. Da aka zo da a taura sai suka toshe wurin. To lokacin akwai Abdullahi ibn Salam, wanda shi kuma babban sun san kuma shine ma babban malamin su a da kafin ya musulunta. Sai ce ɗaga hannunka nan inda ka toshe. Ya ce shi ba zai ɗaga ba. Aka ce ka ɗaga hannunka a karanta. Dole aka ɗaga hannunsa, sai aka ga hukuncin rajamu ne. To irin wannan shine abin da suke ɓoyewa a cikin littafin su. Shi kuma manzon Allah sallama ya zo yana fallasa cewa a littafin su ma kaza ne, amma su in sun zo fassara ba za su yadda, ko da an ja bakin ba za su yadda su ce yana nufin kaza ba ne. Yana daga cikin mimma kuntum tukhfuna min alkitab. Daga cikin abin da suke ɓoyewa a cikin littafi akwai abubuwan da suke da alaka da wato kamar abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki da ya ce ya haramta musu, saboda laifin da suka yi da ta'addancinsu, sai Allah ce ya haramta musu wasu abubuwa. To su da suka zo sai su ce duk halal ne a gare mu. In kuma ka ji wani abun da aka ce an haramta, ba laifi muka yi aka haramta mana ba, an haramta ne saboda babanmu Annabi Yaqub Isra'ila shi ma haramun ne a cikin shari'arsa, shi yasa ya zama haramun.
Shine Allah maɗaukin sarki yake cewa ƙarya kuke, kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'il illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi min qabli an tunazzala taura. Duk wani abinci da halal ne wa banu Isra'ila, ta'addancin su suka yi, shi yasa sai Allah ya zo ya haramta musu. Fa bi zulmin min alladhina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum. Zalunci da abin da suka riƙa yi na ta'annati wa Ubangiji, shi yasa Allah kuma ya zo ya haramta musu wasu abubuwa. Me aka haramta musu? Wa alal ladina hadu harramna kulli dhi dhufur wa min al-baqari wal ghanami harramna alaihim shuhumahuma illa ma hamalat zuhuruhuma aw al hawaya aw ma ikhtalata bi'azm dhalika jazainahum bi baghyihim wa inna lasadiqun. Allah ya haramta musu cin kitse, Allah ya haramta musu cin wato abu kaza da abu kaza. Duk wannan Allah ya ce ya haramta musu ne bi baghihim, saboda zaluncin su. Shine fa bi zulmin min alladhina hadu. To wannan kaɗan daga cikin abin da suke ɓoyewa kenan, sai su juya asalin maganar da take gata nan, saboda sun ɗauka Larabawa jahilai ne, ba sa karatu. To amma zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai zama ba Larabawa ba ne za su iya tona asirin, Allah ne da kansa yake tonawa, sai ya ce ga abin da ya faru a cikin littafin su kuma ga abin da su suka canza. Shine ma'anan tukhfuna min alkitab, abin da kuke ɓoyewa a cikin littafi, wa ya'fu an kathir. Har a yanzu nan duk da canje-canjen da aka yi, idan ka ɗauki littafin Bible, musamman kuma Old Testament, akwai ayoyi da yawa da suke yin magana akan bisharar zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake daidai da abin da yake cikin Alkur'ani. To amma saboda abin da Allah ya ce ko yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi ko kuma yukhfuna min al-kitab, sai ya zama in suka zo fassarawa sai su canza fassaran, ba za su gaya wa mutane cewa ga asalin abin da yake nufi daidai da na Alkur'ani ne, ana magana akan Muhammad Rasulullah ko ana magana akan Alkur'ani ba, sai ba za su faɗi wannan ba. Duk inda ya zama a cikin littafinsu ya nuna cewa Allah ɗaya ne, sai su canza fassaran, sai su ce ba haka ba ne. Duk inda ya nuna cewa Annabi Isa alaihi salam bawa ne a gaban Allah, ba ɗa ba ne a gaban Allah, bawa ne, sai su canza, sai su ɗauki ayoyin da suka ƙara ko waɗansu malamansu suka ƙara waɗanda suke nuna cewa Annabi Isa ɗan Allah ne, sai su fassara wancan ɗin da shi, alhali dukansu daban ne. Wannan Allah ne ya faɗa, wannan kuma wasu ne cikin malamansu da suka yi ƙari suka faɗa. An gane? Amma za su haɗa ne, shine ma'anan talbisuna alhaqqa bil batili, sai su kawo na Allah, su kawo wanda ba na Allah ba, sai su haɗa. Wa taktumuna alhaqqa, sai su ɓoye na Allah, wa antum ta'lamun. An fahimta da kyau? Musamman idan mutum ya karanta wato wasu chapters daga cikin Bible, kamar musamman ma Deuteronomy, wato chapter 18 zuwa 20, dukan sun yi magana akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Musamman 18:18 na Deuteronomy yake cewa, "I will raise them up a prophet from among their brethren like unto thee, and will put my words in his mouth, and he shall speak unto them all that I shall command him." Kaga wannan kana ji a fili yana cewa zan tayar musu da wani annabi wanda yake kamar ka kai. Ana gaya wa Annabi Musa kenan, wani annabi zai fito daga cikinsu kuma wanda zai zo kamar ka, kuma zan sanya kalmomi na a bakinsa wanda zai rinka karantar da mutane, kuma zai rinka gaya musu irin abin da ni kuma na koya masa. Wannan chapter 18 ne, verse 18 har zuwa verse 20 duka haka zaka gani. Verse 20 yana cewa, "And it shall come to pass that whosoever will not hearken unto my words which he shall speak in my name, I will require it of him." Da ya ce he shall speak in my name, suke fassara shi da cewa duk abin da annabin da ya zo faɗa zai rinka ambaton sunana. Wannan kuma shine Bismillahir Rahmanir Rahim da yake jikin kowace aya a cikin Alkur'ani, a jikin kowace sura sai ya ambaci sunana kafin ya faɗa. In mun zo kowace sura da za mu karanta, za mu ce da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Shine ma'anan he shall speak in my name, zai ambaci sunana. Kowa ya san kalmar a ce ambaton sunan Allah a cikin Bible ba inda ake budewa a ce in the name of God sai a cikin Alkur'ani. Wannan duk yana nuna gaskiyar saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi, da ya zo musu abin da suka sani kuma sai suka kafirce ko su canza ma'anarsa. Irin wannan duk wanda yake karanta comparative religion ko yake ɗaukan Bible yake karantawa zai ga ayoyi da yawa da suke magana akan irin wannan. Amma in ya nemi su su fassara, to ko dai su jujjuya fassarar su canza ta, ko kuma ya zama ba haka ba. Musamman kuma ma kalmar Muhammad da ta zo a cikin wato a cikin Old Testament ɗin nan, wanda in ka ɗauki littafin Attaura wanda su yanzu Yahudawa suke amfani da shi, za ka ga kalmar in dai a rubuce Muhammadan aka rubuta. Amma in suka zo fassara shi ne sai a fassara shi da Turanci, An gane ko? Sai a fassara ma'anan Muhammadan nan sai su ce shine wai wanda ake yabonsa all together, wanda kowa yake yabonsa. To kuma dama shine fassarar Muhammad din, amma ba za su ce wannan Muhammad din ba ne da ake nufi. Wannan duk shine ma'anan ma kuntum tukhfuna min alkitab, abin da kuke boyewa daga cikin littafi. Allah ya ce qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Lallai ku sani daga wurin Allah ne haske da littafi mai bayyana gaskiya daga ƙarya din ya zo muku. Don haka ku rungume shi, kuma kamar yadda kuka rungume waɗancan annabawan, sai ku haɗa su gaba ɗaya ku yi aiki da su, ku je wajen Allah sai ku ce kun yi imani da Annabi Musa, kun yi imani da Annabi Isa, kuma kun cika da imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan shine saƙon da muke isarwa zuwa ga dukkan waɗanda suke sauraron mu daga cikin makwabtanmu da abokan zaman mu Kiristoci, da cewa Ubangijinmu maɗaukakin sarki ya faɗa kamar yadda muka karanta a cikin Suratu Ali Imran: qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Kalma ce da ta zo daga wurin Allah, da mu da ku duka iri ɗaya ne. Akwai a cikin littafin mu, akwai a cikin littafin ku. Allah na'budu illallah, kada mu bauta wa kowa sai Allah. Annabawan da kuke ji da su, mu ma muna ji da su, muna girmama su, amma mu haɗa su gaba ɗaya, kada mu raba, mu ɗauki wani mu bar wani. Dukkan su annabawan Allah ne. An gane ko? Wa Allah na'budu illallah wala nushrika bihi shay'a, kada mu haɗa shi tare da kowa a cikin bauta, mu tsarkake shi. Wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, amma kada mu ɗauki wani a matsayin Ubangiji in ba Allah ba. Ba wanda yake da matsayin Ubangiji sai Allah kaɗai. Fa in tawallau, idan su sun ki, fa qulu shahadu bi anna muslimun. To ku ce ku ɗin ku zama shaidu cewa mu kan musulmi ne. In mu zo gaban Allah, ku zama shaidu a gaban Allah cewa mu mun zama musulmi, ku kuma ku gaya wa Allah abin da kuka ɗauka wanda ba ku yarda da wannan saƙon ba na yin imani da dukkan annabawa ba tare da kun raba ba. Allah ya sa mu dace. Me Allah ya ce?
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم، إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا. ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما يخلق ما يشاء. والله على كل شيء قدير.
Barakallahu fik. A baya Allah ce yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subulas salam. Da wannan Alqur'ani da shiryar da ke cikinsa da hasken da ke cikinsa, Allah yake shiryar da duk wanda ya bi hanyar Allah din, wanda ya bi hanyar yardar Allah. Subulas salam ay turuqal amni was salama, hanyoyi na aminci. Saboda wallahu yad'u ila daris salam, Allah yana kiran mutane zuwa ga hanya ta aminci. Sannan kuma wa yahdihim ila sirat wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, ay yukhrijuhum min dhulumatil kufr wa yahdihim ila nuril iman. Allah yana shiryar da su ta hanyar Alqur'ani daga dufai na kafirci da shirka zuwa haske na imani da tauhidi, bi iznihi, da izinin Allah. Wa yahdihim ila siratin mustaqim, kuma yana shiryar da su zuwa hanya madaidaiciya. Hanya madaidaiciya ita ce musulunci. Hanya madaidaiciya ita ce tafarkin Alqur'ani. Hanya madaidaiciya ita ce tafarkin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Sai Allah ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Lallai sun kafirta waɗanda suka ce Allah ɗin nan shine Almasihu dan Maryamu. Qul faman yamliku min Allahi shay'a, kace da su to waye zai iya mallaka a wurin Allah wani abu in arada an yuhlikal masih, idan yau Allah ya yi nufin ya halaka Almasihu ibna Maryama, shi Almasihu dan Maryaman, wa ummuhu, da shi da mahaifiyar tasa, wa man fil ardi jami'a, da dukkan mutanen ƙasa gaba ɗaya. Ba wanda ya isa ya hana Allah. In Allah ya ga daman ya haka zai iya. Walillahi mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma, ai mulkin sammai da ƙasa da abin da ke tsakanin su duka suna ga Allah ne. Ya khluqu ma yasha, yana halittar abin da ya ga dama. Wallahu ala kulli shay'in qadir, kuma Allah mai iko ne bisa dukkan abin da yake so. Allah ya ce lallai waɗanda suka riƙe Annabi Isa a matsayin Allah ko a matsayin Ubangiji, lallai sun kafirta. Lallai waɗanda suka ce Annabi Isa Ubangiji ne, waɗannan sun kafirta. Shine abin da wannan ayar take gaya mana.
Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Kamar yadda Allah ya ce lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitab wal mushrikina munfakin. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Duk wannan Allah yana gaya mana cewa addinin da ba na musulunci ba kafirci ne, ko da wani addini ne. Yana daga ciki addinin duk wanda ya ce Annabi Isa Allah ne ko kuma Annabi Isa ɗan Allah ne, to wannan addinin shi ma kafirci ne, in ji Allah, in ji Alƙur'ani. An fahimta ko? Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Qul faman yamliku min Allahi shay'a. Ka tambayi mutane ko ka tambayi waɗanda suka ce Annabi Isa ɗan Allah ne ko shi Allah ne. Yau akwai wanda ya isa ya hana Allah in Allah ya ce da Annabi Isa ɗan Maryam da mahaifiyarsa Maryam alaihi salam, in Allah ya ce yau zai halaka su, yau zai halaka mutanen duniya, ba wanda ya isa ya mallaki wani abu a wurin Allah. Allah shine mai cikakken iko. Kamar yadda ku wato waɗanda kuka yarda da wannan, kuka yarda da cewa Annabi Isa ɗin nan kuke da aƙidar cewa ya taɓa mutuwa, wa ya kashe shi? Mutuwarsa tana hannun waye ne? Tana hannun Allah. Waɗanda suka kashe shi sun kashe shi, amma ai kun yarda ya mutu, ransa yana hannun waye har ya cire ran? Ku amsa mana. Wanda ya cire ran shine Allah. Shi Allah da ya iya kashe shi a da, in kun yarda cewa ya kashe shi, zai iya sake kashe shi kenan, kuma zai iya kashe mahaifiyarsa ma, kuma zai iya kashe dukkan mutanen duniya. Me yasa ba za a miƙa wuya wancan din ya zama la ilaha illallah, ya zama shine kadai wanda ya cancanta a bauta masa ba? Shi Annabi Isa alaihi salam bai taba kashe kowa ba, kuma shi rai baya hannunsa. Shi yasa yana gani mahaifiyarsa ta mutu bai iya hana ta ta mutu ba, kuma yana gani shi ma kamar yadda kuke gani aka zo aka kama shi za a kashe shi, amma Allah Maɗaukakin sarki ya cece shi bisa ga zancen Alkur'ani. Ku kuma kuke cewa ma an kashe shi. To da aka kashe shi, in dai har ya mutu, ai Ubangiji ne ya ɗauki ransa. To ai Ubangijin da ya ɗauki ransa ya kamata ku miƙa masa wuya. Mu kuma musulmi da muka yarda da cewa bai mutu ba, zai zo ya mutu bai daga baya, amma Ubangijin da zai kashe shi a da zai iya kashe dukkan mutanen duniya, to shine kaɗai ya kamata a sara masa, a miƙa masa wuya a matsayin Ubangiji. Shine abin da wannan ayar take cewa. In ba haka ba kuma ba wanda ya cancanta a bauta masa, wanda yake riƙe da rayuwa da mutuwa shine kaɗai ya kamata a risina a gabansa da sunan bauta. Qul faman yamliku min Allahi shay'an in arada an yuhlika al-masih ibn Maryama wa ummuhu wa man fil ardi jami'a. Wannan yana nuna mana ƙarfin ikon Allah. Idan har Allah Maɗaukakin sarki zai iya cewa zai iya halaka Annabi Isa, me Annabi Isa yi wa Allah da Allah zai halaka shi? Bawan Allah ne mai girma wanda yake daga cikin ulul azmi minar rusul, mafiya girma a wurin Allah Maɗaukakin sarki a cikin daraja gaba ɗaya a cikin halittun Allah duka wanda Allah ya halitta. In ka cire Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka cire Ibrahim alaihi salam, ka cire Musa alaihi salam, sai ka kawo Isa alaihi salam. Waɗannan mutanen guda biyar ulul azm, Annabi Muhammad da Annabi Ibrahim da Annabi Musa da Annabi Isa, wa idh akhadna minan nabiyina mithaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa. Waɗannan guda biyar ɗin nan da Annabi Nuh in ka haɗa su, su ne waɗanda suka fi daraja a duniya. Allah bai taɓa halittar waɗanda suka kai su ba. Mu musulmi mun yarda da su duka, mun yarda da duk shari'ar da suka zo da ita, mun yarda da addinin da suka zo da shi, kuma gaba ɗaya mu mun miƙa wuya zuwa ga Allah a matsayin dukkan su annabawan Allah ne, kuma kowa gaskiya ya zo da shi. Ba wanda ya zo da barna ballantana mu kishi, ba wanda ya zo da ƙarya ballantana mu ƙaryata shi. Wannan shine addinin musulunci, kuma shine addinin da ya zama wajibi kowane mutum a duniya ya bi. An fahimta da kyau ko? To Ubangiji maɗaukakin sarki in har zai iya ce mana wannan mutum mai daraja Allah zai iya halaka shi, ya halaka mahaifiyarsa. Allah ya ce fa mal masihu ibn Maryama illa rasulun qad khalat min qablihi rusul wa ummuhu siddiqa. Da shi da mahaifiyarsa suna da daraja a wurin Allah, amma Allah saboda ya nuna matsayinsa cewa shi Ubangiji ne, sai ce zai iya halaka mutanen duniya duka, ciki har da Muhammad din sallallahu alaihi wasallam, kuma ba wanda ya isa ya hana shi. In Allah yana magana akan matsayinsa na cewa shine Ubangiji, to yakan ajiye kowa a ƙasa ne, har annabawa su ma a ƙasa, su ma sunan su bayi ne. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil haram. Tabarakalladhi nazzala al-furqana ala abdihi. Alhamdulillahi alladhi anzala al-qur'ana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Ubangiji yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bawa, saboda matsayinsa na cewa shi shine Ubangiji. In kullu man fi samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Kowa a gaban Allah sunansa bawa. Jama'a, an fahimci wannan? To Allah yana gaya wa duk waɗanda suke cewa Annabi Isa Allah ne ko ɗan Allah da cewa a hirɗinsu su sani da cewa Allah Maɗaukakin sarki shi ɗaya ne, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Kuma shine Ubangiji. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ba wani wanda ya cancanta a ce masa Ubangiji ko a bashi wani daga cikin haƙoƙin Ubangiji sai Allah. An fahimta ko? Walillahi mulku samawati wal ard. Mulkin sama da na ƙasa duka na Allah ne. Ba wanda yake taya Allah mulkin sama da na ƙasa. Yakhluqu ma yasha, yana halittar duk abin da yake so. Daga cikin abin da ya halitta, shi ya halicci mutane, shi ya halicci aljannu, shi ya halicci mala'iku, shi ya halicci dabbobi, shi ya halicci sauran sandararrun abubuwa. Daga cikin mutanen nan shi ya fifita waɗansu da akan waɗansu. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Sannan daga cikin mutanen da ya fifita, ya zaɓi annabawa. Annabawan ma, walaqad faddalna ba'dan nabiyina ala ba'd, waɗansu sun fi waɗansu. Daga cikin annabawan nan ya zaɓi ulul azm, su suka fi kowa daga ciki. Amma Allah ya ce ya khluqu ma yasha, dukkan su halittunsa ne, shi ya halicce su, dukkan su a gabansa sunan su bayi. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah shine wanda yake da iko akan komi. Ba wani bawa da yake da iko akan komi sai Ubangiji, shine wanda yake da iko akan komi. Me Allah ya ce?
وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه.
Na'am.
قل فلم يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما وإليه المصير.
Wa qalat al yahudu wan nasara, Yahudawa da Nasara suka ce nahnu abna'ullah, mu ‘ya'yan Allah ne, wa ahibba'uhu, kuma mu ababan ƙauna ne a gare shi. Qul falima yu'adhibukum bi dhunubikum, ka ce da su to don me Allah yake muku azaba idan kun yi laifi? Bal antum basharun mimman khalaq, a'a ba haka ba ne, ku ɗin kan mutane ne kawai daga cikin wanda ya halitta. Yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha, yana gafartawa wanda ya ga dama kuma yana yin azaba wa wanda ya so. Walillahi mulku samawati wal ard, ga Allah ne mulkin sammai da ƙasai yake, wa ma bainahuma, da mulkin abin da ke tsakaninsu, wa ilaihil masir, kuma zuwa ga Allah ne makoma take. Ubangiji yana gaya mana cewa Yahudawa da Nasara sai su rinka cewa su ne children of God, sai su rinka cewa kuma su ne sha'abullahi muhtar. Wannan Yahudawa ne suke cewa su ne the preferred creature of God, wato halittun Allah wanda Allah ya fi so, kuma su ne na musamman a wurin Allah. Yahudawa sun fi kowa wannan jin kai ɗin, suna yaudarar kansu akan cewa ba wanda Allah yake so sai su, saboda sun ce ko ka buɗe Alƙur'ani zaka je Allah ya ce wala qad ikhtarnahum ala ilmin alal alamin. Sannan kuma Allah ya ce wala qad ataina bani isra'ila alkitaba wal hukma wan nubuwata wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum alal alamin. Allah ya ce ya fifita su. To saboda haka tunda Allah ya fifita su, nahnu abna'illahi wa ahibba'uhu. Shine Allah yake ga musu, ba ku wannan abubuwan da gata da Allah ya muku, da Allah ya sa kuke da civilizations in duniya da hadarat, yanzu yana hannunku ku Yahudawa da Nasara, tunda an sani yanzu ƙarfin tattalin arzikin duniya yana hannunsu ne, ƙarfin soja a duniya na makamai yana hannunsu ne, ƙarfin iya siyasa yana hannunsu ne. Duk waɗannan abubuwa, shin wannan Allah ya baku ne shin saboda ku ‘ya'yansa ko saboda ku ne Allah ya fi so? Ba haka ba ne. Wannan baya determining ɗin waye Allah ya fi so. Shi Allah ya baka arziki baya nufin cewa ya fi son ka, domin da mu da ku duka mun yarda cewa Allah baya son Fir'auna, amma Allah ya ba da Fir'auna mulki, Allah ya ba da Fir'auna dukiya irin wanda a yanzu ɗaiɗaikunku ba sa da shi. Dukkanku da mu da ku mun yarda da cewa Ƙaruna wanda ya saba wa Annabi Musa ya mutu a kafiri, amma ya fi kowa dukiya, irin dukiyar da a cikin littattafai muke ganin dukiyarsa, sauran mutane sai dai mu gani a lambobi, shi kuma a littafin Allah muke ganin yawan dukiyarsa. Lallai dukiyarsa ta fita irin wanda lambobi ke nunawa, amma a hakan ya zama ya mutu akan Allah baya son sa. Don haka son Allah baya nufin cewa ya baka dukiya ko ya baka 'ya'ya. In dai kuma a ce Allah ya baka wato iya zaman duniya ne, ba wanda ya fi iya zaman duniya da cin duniya da tsinke kaman shaidan. Ko akwai shi?
Yau shekaran shaidan nawa a duniya? Duk yanda kake son Allah, wallahi zaka mutu ka bar shaidan. Kuma duk yanda Allah yake son ka, zaka mutu ka bar shaidan. Kuma Allah ya fi kyamarsa fiye da kowa. Don haka son ku da baku abubuwa na more rayuwa baya nufin Allah yana son ku. An fahimta ko? Duk wayewa kuma a duniya ba wanda ya kai shaidan wayewa. Ko akwai shi? Kowa a duniya ba ƙauye ne in ka haɗa shi da shaidan, saboda ba wani abun wayewa da bai gani ba. Wanda ya taɓa zuwa har cikin aljanna ya ga yadda ake zama, kaga wayewa kuwa ƙarshe ba kamar ta cikin aljanna. Amma yana nan har yanzu ana gogayya da shi, kuma Allah ya fi tsanansa fiye da kowa. Wannan ba shine yake nuna in mutum yana da abun da Allah ya bashi na gata sai ya ce ai shi ɗan gatan Allah ba ne, ba haka ba ne. Qul falima yu'adhibukum, in kun ce haka ne to ga tambaya, me yasa Allah yake muku azaba? Ai Allah ya muku azaba a baya da kuka yi laifi, sai Allah ya ce muku faqtulu anfusakum zalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaikum, ku kashe kawunanku. Kun san da cewa da kuka taɓa yin laifi, faqulna lahum kunu qiradatan khasi'in, aka mayar da wasu daga cikin ku suka zama birrai a baya. Waja'ala minhumul qiradata wal khanazir, akwai wanda aka taba mai da su suka zama aladu a baya. Me yasa Allah yake muku wannan in ku ƴaƴansa ne? Allah zai wa ƴaƴansa haka? Sannan ku da kanku kun yarda da cewa in kun mutu kun yi laifi ai za ku shiga wuta, saboda sun ce wa qalu lan tamassana naru illa ayyaman ma'dudat, sun ce za su shiga wuta amma ba za su daɗe ba, amma dai za ku shiga. To falima yu'adhibukum, Allah zai haifi ɗansa ko wanda ya fi so kuma ya kona shi? Bal ƙarya kuke yi. Wannan shine harfu ibtal, ai harfu idrab ibtali kenan. Duk abin da aka faɗa a baya ba haka ba ne, shine bal ɗin nan. Bi ma'ana duk maganan ba haka ba ne. Antum basharun mimman khalaq, ku mutane ne kamar yadda kowa ma yake mutum. Yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha, Allah yana gafartawa wanda ya so, ya kuma azaba wanda ya so. Walillahi mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma, Allah ne yake da mulkin sammai da ƙasa da abin da ke cikin su, wa ilaihil masir, kuma zuwa gare shi ne makoma take. Me Allah ya ce?
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير. فقد جاءكم بشير ونذير والله على كل شيء قدير.
Ya ahlal kitab, ya kuma abota littafi, qad ja'akum rasuluna, haƙiƙa manzonmu ya zo zuwa gare ku, yubayyinu lakum, yana muku bayani, ala fatratin minar rusul, a wani lokaci da aka samu yankewa na manzanni, an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir, domin kada ku zo ku ce ai mu ba mu samu wani mai bushara ko mai gargaɗi ya zo mana ba. Faqad ja'akum bashirun wa nadhir, to tabbas dai gashi mai bushara mai gargaɗin ya zo gare ku. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah kuwa mai iko ne bisa dukkan komai. Allah yana kiran ya ahlal kitab, ya ma abota littafi waɗanda muka faɗa ɗin nan daga cikin Yahudu da Nasara, yana maimaita musu cewa qad ja'akum rasuluna, bi ma'ana Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam, manzon mu ya zo muku shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wanda yubayyinu lakum ala fatratin min ar-rusul, yana bayyana muku, yubayyinu lakum al-haqqa min al-batil wa yubayyinu lakum dalail al-khairat wa shara'i, yana bayyana muku hanyoyi na dukkan alherori, kuma yana bayyana muku shari'o'in Allah ala fatratin minar rusul, bi ma'ana ala hinin qita'in minar rusul, a lokacin da manzanni sun yanke, an samu dogon lokaci tun bayan Annabi Isa ba a samu wani annabi ya zo ba. To shine yanzu annabi ya zo muku, saboda kada ku zo ku ce ma ja'ana min bashirin wala nadhir, kar ku ce wai ai ku ba ku samu annabi ba, Annabi Isa ya zo ya yi abubuwansa ya gama, kuma yanzu an manta da abubuwan, ba mu samu sabi ba. Ko kuma Annabi Isa ya zo ga waɗansu mutane ne na wani gari daban, an gane ko? Kar ku zo ku ce inna ma unzila alkitabu ala ta'ifatayn min qablina wa in ala ta'ifatayn min qablina wa in kunna an dirasatihim laghafirin, aw taqulu law anna unzila alaina alkitabu lakunna ahda minhum. Kar ku zo kuna cewa da mu ne aka ba mu da mun fi waɗancan. To kuma yanzu ga naku ya zo, annabi ya zo zuwa gare ku, an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir, kar ku zo kuna cewa mu ba mu samu mai bishara ko mai gargaɗi ba. Faqad ja'akum bashirun wa nadhir, to lallai ku mai bishara mai gargaɗi ya zo muku. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ne bashiran wa nadhiran, fa a'rada aktharuhum fahum la yasma'un.
Kuma Allah madaukakin sarki ya ce alhamdulillah alladhi anzala ala abdil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladun. Sannan ƙarshe ce wa yubashshiral mu'minin. Kaga shine bashiran wa nadhira, rusulan mubashshirina wa munzirina li alla yakuna linnasi ala allahi hujjatun ba'da rusul. To manzo ya zo muku wanda yake muku bishara kuma yake muku gargaɗi. An gane ko? Kada ku bari sai kun je ranar kiyama kuma mala'iku zo suna ce muku alam ya'tikum nadhir, mai gargaɗi bai zo muku ba? Qalu bala qad ja'ana nadhir. A lokacin ne za ku ce ya zo. To yanzu ma ku yarda da cewa ya zo kuma ku yi imani da shi. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah shine mai iko bisa dukkan komi. Don haka shi yasa yake saukar da manzanni a lokacin, yake aiko manzanni a lokacin da ya ga dama kuma ta yanda yake so, kuma daga cikin kabilar da yake so, kuma zuwa irin adadin mutanen da yake so. Allah yana da ikon yayi haka, shi yasa ya tayar da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga cikin kabilar Larabawa, amma an turo shi ne zuwa ga dukkan talikai, wa ma arsalnak illa rahmatan lil alamin, ya zama zuwa ga dukkan talikai da mutane da aljannu da sauran halittun Allah, ya zama musu rahama. Kuma wa ma arsalnaka illa kafatan linnas, kuma zuwa ga dukkan mutane da baƙaƙe da farare da dukkan mutane da bambancin wato launin su, da bambancin harshen su, da bambancin ƙasashen su, da bambancin zamanin su. Allah ya turo musu annabin da zai zo musu wato don ya zama shine shiriya zuwa gare su, ya shirya da su zuwa tafarki madaidaici, kuma irin shiriyar da ta dace da irin abin da annabawan da suka zo a bayansa. Abin da muka faɗa a cikin wannan darasi ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure kuma Allah ya yafe mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.